So barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da ci gaba da wannan karatu namu mai albarka na matakin na koyon Turanci daga tushe ko kuma daga mataki na farko. So wannan darasi ne na biyu, kamar yanzu za mu shiga cikin karatunmu kai tsaye kamar yadda ya gabata jiya. So wannan shi ne darasi na matakin farko na koyon Turanci. Saboda haka za mu fara ne daga farko, daga tushe na Turanci. So idan kuma aka ce tushe na yare, me ake nufi? Abin da ake nufi da tushe na yare shi ne farawa daga haruffan, yadda ma ake furta haruffan, lafazin haruffan da kuma sautin da yake harafin nan yake bayarwa. Mun gane? So to shi kenan. So yanzu bari mu shiga kai tsaye daga cikin zuwa ga karatun. So yau za mu karanta ABCD ne, mu ji furucinsu da lafuzzansu a cikin rubutu kuma na Hausa wanda muke kira da Hausa style pronunciation. So bari in ɗauki abin rubutuna, yawwa. So na farko nan muna da harafi, shine haruffan Turanci 26 ne. So lafazi shine pronunciation, shine da za ka furta su. So mun yi amfani da Hausa style pronunciation. A, A, B, B, C, C. So wannan lafazin kenan yadda ake furta su kenan. So kowane kalmar Turanci da muka gani nan, kowanne daga ciki kuma yana da nashi sautin banda sunansa. Sunan yana da sunansa kuma yana da sautinsa. To wannan kawai iya sunansa ne ko kuma na ce lafazinsa. D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, L, M, M, N, N, O, O, P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, W, X, X, Y, Y, Z, Z. So za ku ga wasu lokuta za ku ga idan aka zo X, Y, za ku ji wasu na Z, wasu na Z. To duka daidai ne. Sai dai sai a yi la'akari da Turanci da ake. Kamar mu Najeriya gaskiya mun fi yin Turanci na British saboda su suka yi colonizing ɗinmu. Mun gane? So shine Z, UK kenan. Z ko kuma Z. So wannan shine ƙarshen su ne haruffan Turanci da muke da su guda 26. So abin da muke so a yi a nan shine, duk da babu shi a rubuce, duka alphabet ɗin nan gaba ɗaya a rubuce su. Mun gode. Wait, sorry, a karanta su. Abin da muke son a yi, a maimaita su kamar sau 10, a riƙe su kuma a iya gane su.